Sadiya Haruna, sai wani ya fitar da bidiyon 'yarki kamar yadda kika min, cewar Babiyana. Me ke faruwa game da rikicin sace yara a Oyo? A halin yanzu dai ana ta cece-kuce bayan da social media ta ɗauki ɗumi, inda Babiyana ta suburbuɗo wani sabbin bidiyoyi kan cewa yadda Sadiya Haruna ta fito da bidiyon ta, to ita ma fa wani lokaci nan gaba, shekaru masu zuwa, sai an samu wani wanda zai fito da bidiyon 'yarta Khadija, tunda dai abun babu mutunci a ciki. Lalle irin wannan rikici na 'yan TikTok ya sha faruwa, ganin yadda mutane ke ta yin wasu abubuwan da ba su dace ba kwata-kwata, wanda sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To baya ga haka kuma, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku ji inda Babiyana ta yi wannan furuci. Daga nan kuma za mu ɗauko muku faifan bidiyo inda ake ta bayani dalla-dalla kan sace yara a Oyo da aka yi, wanda hakan ya kamata mutane su tsaya su saurara halin da ƙasa ke ciki, domin kuwa babu wanda yake cikin aminci da kuma tsaro a Najeriya.
Da ba su san me suke yi ba. Kakana wanda ya haifi mamana Christian ne. Yeah. So idan kin gani na zage Christian, to sai dai pagan wanda baya sallah.
I'm even angry. That's why I'm stammering. As far as I know, kin fi kowa zagin mutane. Do you recall Arniya ta Kaduna? Arniya ta Kaduna da kika faɗa, is she not a Christian? Kin sa Alfa a gaba, an jima ki ce Krista ce, Alfa ta tsani musulmai, Alfa Krista ce. Ba wanda ya kai ki zagin Kiristoci a wannan black app ɗin. Shegiya yan babbar bura uba, yanzu kina son Kiristoci su karɓan miki. To Kiristoci ai mutane ne. Christianity is a religion of peace. Duk Christian ɗin da kika gani yana biye miki yana hauka, tsinanne ne, shi ne pagan. Ba wanda ya kai ki zagin Alfa akan Christianity ta. Kullum ki ce arniya ta Kaduna, kin tsane ta, kin tsane ta. Ke ai pagan ce. Kin ce kin tsani musulmi, kin ce kin tsani Krista. And kin ce wai duk wanda ya taba yarki sai ya daɗe a prison. Dan kutuma durin uwarki, ni ba yar wasu bace kika yi min? Dan durin uwarki, ni ba saboda muridai na cewa sai sun amfana da yarki. Dan kutuma durin uwarki, ni ba yar wani ba ne kika yi min? Ni yar wani ce kika yi mun? Kuma alfarma Annabi Muhammadu, sai an yi wa Nana Khadija. I repeat myself, abinda za a yi wa Nana Khadija sai ya ci uban wanda kika yi wa 'ya'yan mutane. That's number one. And secondly, kin zagi Allah. Me yasa na ce kin zagi Allah? Saboda Allah ya bani ya mai tawaya. Kin ce Allah ya bani ya mai tawaya, ke ya baki lafiyayya, kin bani ya mai tawaya. Wannan ba zan baki ansa ba, Allah kika gayawa. Ba ni kika gayawa ba, Allah kika gayawa. Shi zai nuna izina akan ki, Sadiya. Sadiya, sai kin yi tsince tsince a bola. Na me dey tell you this. Wallahi tallahi sai kin yi tsince tsince a bola. Kuma ki sani kan cewa wai dan kana taba mutum yana maka shiru, ba tsoron ka yake ji ba. Dan durin uwarki. You too get mouth, baki baki baki, shegiya. In ba dan fashi da makami ba, waye zai je zauna a uban ƙauyen nan da kike gabas da yamma, kudu da arewa duka ba fili? Yan unguwan nan, ku yi hankali da 'ya'yan ku, rabon buredin nan. Dan na yi interview a wajen wasu yara, sun ce yawanci masu cin biredin nan ciwo yana kama su. To ku yi hankali kar a lashe ku. Dan yar a ci a sha jini a ci nama ce, ta ce boka ce. To dan babbar bura ubanki, in ke boka ce, ki wa kanki magani tukunna kafin nan. Shegiya, karya, jahila. Kin yi asara. Ki ji ma da uwarki da take kwana a boys quarter. Kuma a Nigeria you, Sadiya Haruna. I dare you, muridan da suke nan suke layi suke jiran yaki, suna nan suna jiran yaki. Dan babbar bura ubanki, yadda kika yi wa ƴaƴan wasu kika kwana lafiya, haka za a wulaƙanta rayuwar yaki kuma a kwana lafiya. Yar durun washegiya. Karamar arniya, karamar matsafiya, tsafi na ya ci uban naki. In ke shrine kike zuwa, ni Guru Maharaja nake zuwa, ni firista ce. Dan babbar bura ubanki. Ai wallahi yadda kika faɗa ko a bidiyon ki, ke Sadiya, e baki isa ki sa rayuwata ta ƙare a prison ba. Waye ubanki? Baki da ko takardar ƙosai na certificate balle. Iya abin da kika iya sharri da bala'i da masifa da jakanta da kin kai 50 baki kai 50 ba. In kika raga mun gutsun uwarki, in kika raga mun gutsun uwarki, Ke kika faɗa, kika ce in mutum ya maka kankara ka mai na rodi. To dan babbar bura ubanki, da na je gidanki me yasa baki fito ba? Sadiya, ba a haifi ya macen da zan zo gidanta ba. Wallahi ko da mutum 1000 ta zo sai na fito na ci durin uwarta. Ina bindigar da kika ce kin sai bindiga? An miki license ɗin bindigar? Ko ba a yi miki license ɗin bindiga ba? Sadiya, dan Allah ki daina faɗan tsofaffin karuwai. Kowa ya riga ya gano ki wai ta zagi Abba. Dan kutumar durin uwarki, Abba sa'an ki ne? A faɗan karuwai za ki riƙa sa Abba? Shegiya tsinanniya. An jima commissioner of police sa'an ki ne? Don ubanki ya fi Haruna mahaukaci daraja. Kar in kuma ji, kar in kuma gani fa. Abin da na faɗa ki ce na faɗa. In kika yi min sharri sai na ci durin uwarki, sai na dawo. Ni fa yanzu farauta nake na ƙananan ƙwari. Ni a matsayina na uwar daba ta ƙasar Hausa sai na ci babbar bura ubanki wallahi a dalilin Abba Kabir. Ke ba wani shege fa, durin uwar daidai, durin uwar a daidaita. A wannan zaɓen bari ki ji, ko a yi Abba ko kuma a yi abin da za a yi. Ke in ma aiki aka sa ki kiyaye kan ƙara jin sunan Abba da babbar bura ubanki a bakinki. Kin ji ina ko baki ji ba? Shegiya ya zak kusu Umar tsinanniya, shegiya mai barin uwarta ta kwana a baskwata, shegiya jaka. Kin gama naki? To ni ban gama nawa ba. Kai kuma G Fresh, idan na ganka, idan ba sai na zane ka ba, Allah ya tsine min albarka. Shege na mamaja ɗan Daudu.
Wato gwamnan Oyo Seyi Makinde ya fitar da sanarwa akan cewa gwamnatin Oyo State ba za ta biya ransom ma 'yan bandit ba. Yayin da in ba ku manta ba, a cikin yarjejeniyar da bandit suke buƙata, sun ce suna buƙatar naira biliyan 1, kuma suna buƙatar gwamnatin Oyo ta canza dokokinta domin ta including tsarin shari'ar musulunci a ciki da wasu abubuwa. So idan ka duba kawai, kai ka san definitely rashin tsaron Najeriya akwai agenda na division, ka gane? Amma ba wannan ne ya kawo ni ba. Abin da ya kawo ni abu biyu ne. Na farko, ka duba matakan da gwamnatin Oyo suka ɗauka. Na farko, sun ce ba za su biya ransom ba. Me yasa? Saboda sun san cewa da zarar suka fara biyan bandit kuɗi, to shikenan, bandit sun samu abin yi. Ana maganin fa kuɗi na ransom da aka yi biya bandit a hawan Tinubu naira 2.2 trillion. 2.2 trillion. An samu cases wajen 5 million cases na sace-sace da wannan abubuwa. Like in ka ji nambobin, so crazy. An eba mutane wanda aka biya ransom ɗinsu, mutane da aka eba, ana maganar 2.2 million. Like abin kana kiran shi da ga kamar mafarki, kamar ba zai yiwu ba. Wannan shine irin lalacewa. Amma bari ka ji matsala. Seyi Makinde na Oyo State, gwamnan Oyo State, sojoji aka eba aka zuba a jejin yanzu, aka ba su drones, saboda su already tun can dama sun taɓa mika a majalisa. Akwai ƙungiyoyin su masu kare abubuwan su personal, ba wai jami'an tsaro ba, wanda kungiyoyi da aka initiating, me sunan su nan ne ake kira, suka nima a ba su drones, wasu abubuwa. So an zuba drones an shiga, kuma sai suka yi video, ga sojojin a jeji, ga drones din, ga da suka shiga ana bincike. Me yasa? Domin su saka ma jama'an su cewa kuna da muhimmanci a wurinmu, su ji cewa kuna da wannan darajar, gwamnatin ku tana aiki tukuru domin ka. Amma mu a arewa bara ma ka ji komai da a ce muku akwai sojoji suna aiki ba, kuma kai a convincing ɗinku cewa sojojin nan ga yunkurin da suke. Abu na faruwa irin wannan, ba wai sai bayan shekaru ana sake bidiyo ba. Immediately ku sake videos cewa ga sojoji a jeji, ga irin nasarorin da suke samu, a bada press release, a kawo, a dawo da hope cikin al'umma. Amma ku da yake psychologically ana so a kaskantar da ku, a nuna muku ba ku isa ba. Like abin na a tafiya da abu ne na lissafin kwakwalwa. Yanzu mu bandit sun taɓa zuwa sun ce sai an yi shari'ar musulunci a arewa? Da aka ce mu ana shari'ar musulunci a arewa ne? Shari'ar da idan aka bar state level aka appealing, dokan constitution ta overtaking ta, da aka kira ta shari'ar musulunci ne? Ka duba bambanci, saboda su a can abu da ya shiga Oyo, Ibadan zai iya shiga Lagos. Ka duba dukiyoyinsu da suka zuba a Lagos, wanda ba za su so a ce tsoro da rashin tsaro ya shiga wannan yankin ba. Rashin yadda a tsakanin junansu zai illata duka wani kasuwanci. Yanzu ka duba arewa, me yake faruwa? Waye ya taɓa yunkuri? Ka duba yadda suka tashi suke protest a Abuja, ina su, ba ma iya Oyo State ɗin kaɗai suka yi, su Imo, su ina, duk suna protest sai an da musu yan ƙwallon su a can da ga sun ci ball, wata ƴar ƙwallon su ban in abin da yake rubuce a hannunta ta je gaban kyamara ta saka, a dawo musu da duk wani dama da za su samu, sai sun nuna wa duniya da gwamnati cewa ga matsalan su.
Amma ku a wannan shekarar arewa ba abin da ya yi trending sama da yarinyar da aka same ta da samarinta ya yi batsa da ita ya posting. Ba abin da ya kai wannan trending a arewa wannan shekara. Akwai? Ba a kashe rayuka sama da su ba. Baka fahimci cewa a kwakwalwance mun fi su lalacewa ba? Ga abu nan a fili, ka ɗabi'unmu na shiririta, mun fi focusing akan shirme. Kai, wannan tunanin kuke tunanin wai kana mamakin lalacewa arewa an yi magana, wannan irin tunanin da muke da shi, kuma a wannan tunanin in mutum ya fito ya gaya muku a siyasance abin da ya kamata, ku zo ku yi ta zagi kuna cewa mutum kaza kaza. Wannan tunanin ku, wai wani ya zo ya ce wai dama ina maka kallon mai hankali, ashe kai ga kanan tuntukun jahili, ga kanan, ga kanan. Inda kana da tunani mai kyau, duk da tunani mai kyau a yankin arewa lalacewan zai kai haka ne? Ai ah, Allah kawai ya samu dace. Amma mutanen arewa matsalan kuma wallahi tunaninmu shine babban problem din mu arewa. Wallahi, wallahi, number one problem din mu tunaninmu. An zo an fake da wai protest haramun ne. Ka duba wani son zuciya, wai protest haramun. Ka ji wani son zuciya, saboda komin aka alakanta shi da addini, dan arewa na biyu protest haramun ne. Wannan ba a taɓa wani son zuciya kararrama ta da sunan addini irin wannan ba. Allah na nan ai, za a mutu, kowa za a je lahira ai. Duk wanda suke da wannan son zuciya za ku yi ma Allah bayani. Allah ya sa mu dace kawai.